Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yawa. Allah ya dawo.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا ما ظهر منها فيه لعلكم تعقلون.
Allah ya ƙara wa gidan ku albarka. Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya jibanta mana alheran da sun fi gaban mu ƙidaya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Dukkan talikai Allah ya hutar da mu mu sani ya mana ni'imomin da ba za mu iya ƙididdige jimlar su mu ce guda kaza ba ne. Da manyan jagororin talikai duka da Allah ya ɗaga darajojinsu ya fifita su akan halitta tasa, annabawa, manzanni na kan gaba, ulul azmi minar rusul, su kansu an taro su su biyar, shugabansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah nan da ba sa ma iya saɓan Allah, mala'iku, shugabansu shine mala'ika Jibril. Sa'ilin nan duk wanda za a ce ga wata daraja, ga wani ilimi, ga wani girma da Allah ya bashi cikin fannonin sanin, akwai ilimin lissafi. To sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, talikai duka idan kuka ƙidaya ni'imar Allah da niyyar wai za ku jimlace ku ce guda kaza ce, to kar ku wahala. La tuhsuha, ba za ku iya jimlace ta ku kiyaye ku ce guda kaza ce ni'imar da Allah ya yi wa bawa ba. To ka san ni'imar da Allah ya wa mana mu bayi, wallahi sai dai kawai mu ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu.
Alhamdulillah.
Ba san baiwa ta kan gaba ita ce Allah ya baiwa bawa ilimin shari'ar Allah, addinin musulunci, wanda saboda mu kaɗaita Allah da ibadar Allah ya halicci duniya, Allah ya halicci lahira, kuma ya sanar da bayi duka.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ta jama'a, Kowa ya gan shi cikin kasantattu rayayyu duk faɗin duniyan nan. Na kan gaba masu hankalin dai mutane, mala'iku, aljanu da dai duk sauran wanda Allah ya marbaiwa da hankali, wanda yana cikin dalilin ɗorawa mutum taklifin kaɗaita Allah da ibada, Allah ya karɓa. To sai ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko ne ban halicci jinsin aljani da mutum ma'ana dan komai ba illa liya'budun, sai dan su talikai gaba ɗaya su kaɗaita ni da ibada,
Allah ya kara ma lafiya.
su mun bauta. To ka san akwai abin da ake cewa almutabadar, da an faɗa abin za ka fara tuna kaza kenan. To da an cewa mai jin harshe bauta, to bayi na mutane zai fara tunawa in mutum ne, kuyangi mata zai fara tunawa in mutum ne. To bayi maza da bayi mata wanda Allah ya mallaka masa su ya saya, to mai guda ɗaya ya fi wanda baya da bawa ɗin samun sauƙi a aikinsa na gona ko na ƙira ko na kiwo da sauransu, don zai yi nasa ƙarfin bawa zai daɗa bunƙasa mar. To da an ce bawa, watakila wani ya ce to ya halitta bayi Ubangiji don mu kaɗaita shi da ibada. To watakila sai mutum ya ce kowane bawa zai wa Allah aiki ya bunƙasa Ubangiji. Sai Allah ya nuna a bautar Allah daban, bautar taliki da taliki daban. Ma uridu minhum min rizqin. Ma uridu ba wai na nufi ne da halitta talikai duka min rizqin, ko mai ƙarancin abin da za a kira shi arziki ba ni da buƙata a gun taliki kaf. Kuma akwai abin da ya gallabi mai rai, shine cin abinci, shan abin sha, gurin zama, auren mata, haihuwar 'ya'ya, karɓuwa a gurin wacce kake so ka aura. Allah Allah ranar da waliye suka ce wa kike so ta kira sunan mutum. To shi Ubangiji maɗaukakin sarki ba da buƙatar komai a gurin kowa cikin talikai. Wato Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana abin da shi baya yi, ya kuma hana talikai duka kar mu yi, shine zalunci. Wannan doka ce ta Allah. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tawalamu. Ya bayina duka kenan. Kaga in Allah ce ya ku bayina, to mu mutane ai dole da mu. To aljanu fa, mala'iku fa, sammai fa, ƙasai fa, ɗirka ɗirka masu girman wato jiki a cikin bayan nan da su ko babu? ‘Yan ƙanana da ‘yan tsito fa, wane ne baya ciki? To ya ibadi ba wanda ta rage. To wanda ba Allah ba, to halitta Allah ce kuma bayan Allah ne.
Na jikan magabata.
To ko tsakanin kuma da kuma, kun san dai ɗan adam ya fi ta buƙata. To tunda tana cikin ya ibadi, Allah ya hana ta zalunci.
Ƙara ma imani.
To su kuma ma an hana su zalunci, to gwano fa. Shi gwano Wanda in yana tafiya huci yake, yana koyawa hatta ɗan adam sahun soja. Wani wai shi ɗan jemago ya ce ku tuno yaƙin gwano, idan an kashe manya yaran gida za su, to ba kwamanda, to balle mutum in ba shugabanci, harkar marasa shugabanci ta watse. Ku tuno yaƙin gwano, in an kashe manya to yaran gida za su, to ba sai sun kai gidan ba ma, wala sai sun kai gidan ma. Da haka ya jama'a, ba mamugunci a duniya kamar yadda ya samu mutane, miji da matarsa, ya ce bari ya farraka su, ya raba ta da ɗa'a. To kaga ita kan ka farga sai mata lissafin mazaje 10. Wannan ta birke shi da kyan diri, ya aure ta, ya ce ta kawo ruwa, ta ce a gurinta aure ba bauta ba ne. Ya ce to auna gaba, ko ka auri matar da ko ruwa baka isa ta baka ba, tunda ba ta da da'a. Mara da'a yana da addini? Idan mutum yana son a riƙa ɗaukar makaya ne, ya je sai abin ɗaukar kaya na takarkari ko alfadari ko jaki, ya samu mai gaddama yana Allah Allah an ɗaura man kaya ya harbi mai shi ya karshi. Wannan zai ci gaba da shi cewa ya siyo abin da zai taimaka mar wajen sufuri. Akwai wani irin masu ƙwallafa rai akan kuɗi ɗin nan, ya sai wata mota, wala Allah ya manta da sunan mota ne na balaga, cimuci mota kenan. Inda kaga kana hawanta lami lafiya, to baka wasa da yi mata juye, kana lura da tayoyinta, direbanka ya san mota. Ci muci mota na ciki. Haka ne ko ba haka ba? To sai mutum ya sai motoci, a ciki sai samu wata motar bola kaja ce akwala, aka mata ado da fenti. To duk tafiyar da za a yi don ta titir titir sai sun kwana a daji. To wannan ya je sa ta a sufuri, to shi da direbansa ba jituwa. Yana sa a je a kawo kuɗi a zuwa yi lissafi, mota ta lalace. To a wani gari da ba zan faɗi sunansa ba saboda su wane da wance, sai wani mai kuɗi ya sai mota, gashi ya ƙwallafa rai da kuɗi, gashi tana cin kuɗi. Rana ya fusata sai je gareji ya dinga ya ɗauki wani sanda yana kwamawa kan gaban motar da shegiyar mota, ji shi wai ta ci kuɗi da yawa. To bai san kuwa sai an samu gangariya sayan nagari mai da kuɗi gida. Haka ne? Da haka mutane za su sani, musamman muwa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ni ban cika ɗasawa da shugaban malamai mai sayan bola kaja ba. Sai an tafi wa'azi ku zo ku riƙa wuce su duk sun tsaitsaya. In na tsautsayi ne wannan, to ai ba wanda ya fi ƙarfin wannan, amma na rowa ne fa ya yiwu. To Allah ya taimake mu, mu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.
Allah ya ƙara taimakon mu.
Allah ya umarci musulmi mu yi jihadi da ranmu da dukiyoyinmu. Alaramma.
وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Al'ummar.
Musulmi Allah yake kira masu imani, Allah ka sada mu cikinsu. Wani zo ya zo ya ce shi ma ya musulunta, a zo aiki a neme shi a rasa. Allah ya ce wa jahidu, kuma ku yi ƙwazo na yin jihadin ɗaga kalmar Allah bi amwalikum, sai kun saba rowar rai, sai ka zurfafa hannunka cikin ramin aljihunka, ka fito da kuɗi a yi aikin talaka, in ji wani da ya waƙe da Hausa ko. To mu kuma a musulunci, wajahidu, ku yi jihadin ɗaga kalmar Allah bi amwalikum, da dukiyoyinku. Mutanen da ba za su ciyar da dukiya ba, ina so ina gina gangariyar masallaci kamar na 'yan tayan nan? To na guzafa za su iya ginawa?
Na.
Ka san kowa da irin harshen gidansu.
Kwarai kuwa.
Wani gina makarantu kamar namu kenan, masallatai kamar namu, gina ɗan adam da ilimi kamar namu.
Kwarai. Kwarai.
Ko na washi?
Gaskiya ne.
Don ko muna maka muna ganin inda rundunar zaratan 'yan agaji suke taron motsa jiki su yi rawar daji. Kowa ya ce kawai ta nuna min haka ba a yi ba.
An yi, an yi malam.
Idan ka ga motsa jikin 'yan agajin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar nan ta wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya dafa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa da gabatar da ita tun shekaru 48 da suka wuce, mai babban cibiyar gudanar da aiki a birnin jihar Filato, Jos, Nigeria. Abinda 'yan tsalle-tsalle suka jinin a faɗa. Idan suka zo taro, wasu da an ce za a yi taron shugabannin ƙungiyoyi, sai sun riga ka zuwa. Amma fa shi a ƙinshin ƙungiyoyin nan da yake faɗa baya da mutum biyar a baya fa. Uku idan suka zauna suna hira sai sun zage shi. Shi ma ya gaba idansu sai ya zage su. To wannan wace irin ƙungiya ce wannan? Me za su yi? Da kan ka leƙa su ka leƙo, ba masallaci, ba rawar dajin 'yan agaji, ba musabaka ta Alƙur'ani mai girma, sannan gasan gasa. Idan muka ce mun raba malaman tafsirin Alƙur'ani mai girma guda 500 da kaza ko 600, sai su sun raba 1000. Ya to kasa shaidar mutum baya da imani shine ya riƙa ƙarya. Amma fa ba magana ta bace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne sahabbai suka mata tambayoyi, ana koya samun mai imani ya yi sata? Ya ce to ana iya samu, sai dai sanda zai yi sata daidai wannan gurin bai da imani. Ana ko iya samun mai imani ya yi zina? Wato Abu Zarr Gifari ya ce ana iya samu, sai dai farsan da ya zauna ya zai yi zinan sai an cire mai imanin. In ya tsautsayi ya mutu yana zinar, to kai za ka fasarta ya mutu yana da imani ne ko ba da imani, amma dai annabi ya ce za a ɗauke shi.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah ya kiyaye mu daga sata da zina da fashi da makami da bandits. Allah mana tsari. Ya ce amma za a iya samu, sai dai daidai sanda zai satar ko daidai sanda zai yi fashin ko daidai sanda zai yi zinar ba imani.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko bai sani ba ko zai gama satar yana da rai ko kan ya gama ya mutu. Ka san ɓarawo da kasada yake, domin daidai sanda yake satan nan da za a kashe shi da ya mutuwar mara imani. Allah ya mana tsari. Dan girman Allah, Barayi, ko kuna so ko ba kwa so, ina roƙonku don Allah ku tuba.
Allah ke bayi.
Wallahi wannan maganar da wa'azin nan wallahi soyayya ce.
Keɓo bayi.
Ko sunan wannan na zage su?
Gaskiya ce.
Ko sunan wannan na tsarge su? Da Allah barayi ku daina sata.
Keɓo bayi.
Za ku iya dainawa. Akwai irin masu gogaggen wayo ɗin nan, ka san gaba da gaba sai ɗansa ne ko? Da wani ɗansa ne ya taɓa tuba, ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, ya ce kai, ya ce wallahi gashi shi da je lahira ya shiga wuta, gara ya tuba daga sani. Sai daina sana. Sai ji Allah ya bashi nutsuwa. Sai ce to ka gani, tunda mun sha jin wa'azi, malama suna nuna ɗaukakar al'ummar musulmi wa'azi ce. Kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ƙarfafe mu, mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ɗaga darajojinmu, ya zaburar da mu akan lallai ilallami wa'azi. Kuntum khaira ummatin, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah wanda yake baya faɗa ta tashi, ya ce kuntum, kun kasance ya ku musulmi, ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kira mu, ku ne khaira ummatin, mafifitan dukan al'ummomi. Kaga aka ce wane da wane, wane ya fi wane alheri, to wancan ɗin ma da aka fi shin yana da daidai nasa. Al'ummomin annabawan farko duka suna da alheri, to gaba da gabanta al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya nuna wannan al'umma ta musulunci ta fi alherin da ya baiwa kowace al'umma, namu na gaba. Ta amma fa ba a wani banza. Me ya sanadi da dalili? Ya ce ta'amuruna bil ma'rufi, kuna wa'azi ne, kuna umarni da abin da aka sani a shari'ar Allah. Jama'a, alhamdulillahi rabbil alamin. In ka zo wa'azi kuma, maganar neman farin jinin ɓarawo sai dai ka rabu da shi, don zagin ka zai yi. Ka ce za ka yi wa'azi ɗan tawaye yabe ka, to sai dai ka daina wa'azin, don zagin ka zai yi.
Gaskiya ne.
Ka ce za ka yi wa'azi mazinaci ya ji daɗi, to sai dai za ka bar wa'azin. Akwai dabara da za ta sa a ce mazinaci ya yi abin da ba laifi? To dai wa'azin za a yi, to ta amuruna bil ma'arufi.
Allah ya kara ma lafiya.
Sai kun yi umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah. Tun da sunan sani ya fito, to mu al'ummar musulmi, mazanmu da mata, yara, manya, karatu dole. Da haka ma kowa zai iya ganewa. Allah da zai saukar da littafin Alkur'ani sai buɗe shi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Ta jama'a, wa'yansu abin da yake sasa shantake sai su tuna wai suna da gata. Na ce gata mai yake? Da ce a babansa buloniya ne, ko shi ne sarkin ƙasarsu, ko shi ne shugaban ƙasarsu, shi ɗansa ne. A lalle akwai gata. Wani kuma uwa ce mai kuɗin, wani kuma ya saba da masu kuɗin ko masu mulkin, an ya shiga gidajen masu mulki kowa ya san shi, a ɗan gata ne. Ta jama'a, ana ce ga ɗan gatan babansa, Ga ɗan gatan gyatumarsa, ga ɗan gatan mai gidansa, ga ɗan gatan mai jin yarensu, ga ɗan gatan kaza, to sai aka ce to ga ɗan gatan Allah.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Da kaga ba wanda ya kai wannan ɗan gata ai. To waye wannan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ɗan gatan Allah na kan gaba. Da dukkan sauran annabawa manzanni ‘yan gatan Allah ne na kan gaba. Ga annabawan da ba manzannin ba, ‘yan gatan Allah ne na kan gaba. To amma na gabansu gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya nuna masa duk da gatan nan nasa na Allah, iqra, ikaratu bismi rabbikal ladzi khalaqa, da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta. To idan Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarnin yayi karatu duk da gatansa, dan gatan Allah, to wani dan gata ne zai zauna bai yi karatu ba ta kai masa? To ko yan gata na riyawa, to na tabbataccen gata ma, gata daga Allah. Allah ya ce wa shugaban halitta Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra, ikaratu, ba karatun arna ba, bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka Allah allazi khalaqa, wanda ya halitta. Kazan kazo kaje da sunan Allah wanda muke bauta masa da gaskiya. Wani sai ya ɗauko maka shehu ya ce shi ma yana bauta wa shehu.
Allah ya mana tsari.
Allah ya mana tsari daga kafirci da munafunci da shirka.
Amin malam.
Wannan ka ce kana bauta wa Allah makaɗaicin sarki, muna bauta masa, shine abin bauta mu da gaskiya. Sai ce shi wanda ya yi karatun cin kaca na wayo irin su Karl Marx, sai ce ai ya waƙa musu cewa in an mutu ma ba za a musu hisabi ba, shi Karl Marx zai bi. Farfaganda da ta ci miyagun 'yan boko. Ɗan bokon da ya zamanto riƙaƙƙen ɗan boko ba sanin addinin musulunci, in kana neman ta gina ba ta shiga ba, in ka same shi to ai addu'a a tashi. To amma Allah sai ce annabi Muhammad kai karatu bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta. To kai dan bautar shehu, akwai shehu allazi khalaqa? Kowane shehi makhluqun ne, kowane annabi makhluqun ne, kowane mala'ika makhluqun ne. Me makhluqun? Wanda Allah ya halitta shi ne. Ko a cikin su akwai mai halitta? To do karatun da za mu yi, mu yi da sunan Ubangijinmu Allah wanda ya halitta. Shi ɗaya ne. Allah a cikin zatinsa ba su biyu ba ne. ‘Yan wahadatul wujud, ‘yan ɗariƙar Tijaniya na haƙiƙa kafirai ne tantagarya.
Allah ke bayi.
Domin su a gurinsu wai har a rubuce sun ce alade ma ubangijinsu ne. Yana na ba rubuce, karkace babu. In kana ce za ka yi min gaddama ka yi musu, sai in haɗa ka da mataimaki na nabi ma na tsara, ku zo a gwada. Wallahi sai ya nuna maka gurin sai ka yi shiru.
Saka ma lafiya.
Ko akan dutsen gari kaza kake zagin mutane, in ka ga idansa sai ka gudu.
Ƙara ma
Haka ne jama'a, ko ba haka ba?
Gare malam.
Dan mai zage-zage kun san baya da hujja ku? To jama'a, ga wata katobara wai an jefa ta a ma'aikatar ilimin Najeriya. Wai a daina karantar da 'ya'yan Hausawa da Hausa, a daina karantar da 'ya'yan Yarabawa da Yarabanci, wai a daina karantar da 'ya'yan Inyamurai da Inyamuranci. Da me za a yi? Sai ku tambayi ministan ilimin. Wataƙila ya haukace, ya je London ne an ce masa Turanci ya fi yaran uwarsa. Jama'a, tsakaninmu da Allah, ran da aka haife mu Fagen ilimin su shehu wane, su dokta wane, su farofesa wane, wa aka haife shi rana haihuwa shine farofesa? Wallahu akhrajakum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ce wallahu, kuma Allahu Allah mahalicin kowa, Allah mahalicin komai. To da ya halitta mu a cikin gyatumunmu, ga mutum ya zamanto 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan misla dhalik, thumma yakunu mudghatan misla dhalik, har aka kai 40 40 sau uku, wata 4. Sai Allah ya aiko mala'ika a busa rai. Aka busa rai, ɗaya bunƙasa. Wanda yake da iyali, idan ta ce cikinta bata ji ya yi mata daidai ba, tun da ya halatta ya taɓa mata ciki. To in ya taɓa ciki sai ji ɗan yana haharba ƙafa a ciki.
Haka yake malam.
Haka ne? Da me yana da dama ya taɓa jikin matarsa halal, matarsa ta aure. To na ji mai gida kana da dama to ga ɗafa ya riƙa a ciki, fito da shi mana. Ya sai fitar da ɗan adam daga ciki, ba ɗansa ba ne? In ya ce ya iya sai fitar da ita? Jama'a sai aka yi abu gurin mai shi. Waye mai kowa mai komai? Allah. To wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi ya fitar da ku daga cikunan gyatumunku. Ko masu tutiya da ƙaryar karatu, ba jahili a duniya kamar wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Shine Hausa suke kira kasge. Shi ba ilimi ko bai san ba shi da shi ba. To da ya san baya da shi, ai sai koma ya fara koyo ko? Innamal ilmu bit ta'allumi. To shi ba zai karatu ba dan ya ɗauka ya iya. To ran da kai mai takardar ilimi a rubuce aka fitar da kai daga cikin gyatumarka, a ran nan wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, in an tambaye ka sunan mahaifiyar taka wallahi baka sani ba.
Allah ya kara maka.
To watakila ya san sunan babansa ranar, bai sani ba. To ko a asibiti ko a gidansu aka haife shi ya san gurin? Kai kowane ɗaya daga ciki yana cikin al'ashiya'u. To la ta'lamuna shay'an, abu guda ba wanda kuka sani ran da aka haife ku. Ka ma zo duniya baka san komai ba. Wanda rashin hankalin jahilin dan boko ya za a dinga matsuka mutane certificate da kwakwakwakwakwa aljihu ya kai from nawa ne corona ta kashe? Dan corona ce don a nuna kai banza ne, bawa ne. Surface mark. Sai Alhaji Sani, ai baka cika faɗa da turanci ba. A to wanda ya kawo shi yasa na ɗau yaran su. Sasun batta dan ka nuna kai ba gidajen ƙarshe ne. Ya karantar da kai iya gwargwadon abin da ya sani, dan da jahilai ne turawan gaba ɗaya. Ka karanta Gaskiya Dokin Ƙarfi wanda Shehu Umar ya rubuta, ya faɗi ɗan tarihin kwanakin baya can kaɗan na turawa. Ba su komai ba, ko sabulu a ƙasarsu ba su iya yi ba. Suka ringa wata irin muguwar ƙazuwa. Ina na littafin, ka je ka karanta, ba ni zan sa gaya maka shafi ba. Allah ya ji kan Malam Adamu Ibrahim mai shafi. Allah ya ji kan Malam Ƙaura mai shafi na Sokoto. To kun ga yanzu ne in ka zo ka ce sai in dinga gawa maka shafi, in ce a ni na ina wahala na samo in na gaya maka ilimin ba sai ka bar ni haka ba. Inda daɗi kai ma je ka karanta.
Saka da alkhairi.
Amma dai na gaya maka sunan littafin, Gaskiya Dokin Ƙarfi na Shehu Umar Bakano.
Saka ma lafiya.
Ya rubuta tarihin Turawa na ma kwanakin baya, ba wani na daɗewa ba. Jahilai ne fitik,
Na'am.
ko sabulu ba su iya ba. Kasan ko harshen nan na Hausa da kake gani da sauran harshe ɗin nan, wallahi Allah ne ya ba mu dan ya daga darajar mu.
Gaskiya ne.
Kun ga sabulu ɗin nan, wallahi Turawa ba su da sunansa, sai suna ce soap.
Eh.
Ya to gwalanci sabun daga gurin Laraba suka ɗauka.
Na'am.
Sabun sai ce soap. Gwaranci ba daɗi.
Allah ya kara ma lafiya.
Ba su da sunan sabulu sai na Larabawa suka ɗauko. Saka da haka suka riƙa wata muguwar ƙazuwa kafin su fara karatu su waye. Ina nan a Gaskiya Dokin Ƙarfi
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
na Shehu Umar daga Jami'ar Bayero, yana ɗaya daga gurin da na taɓa yin karatu a ciki. To yanzu la ta'lamuna shay'an, ran da aka haifi kowa, hatta abubuwan da za mu taro karatun da shi wallahi ba namu, ba babanmu ne ya kera mana ji ba, ba shi ba mu gani ba, ba shi ba mu tunani ba. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah shi ya sanya mana ji da basirar gani na zuci da na gululin ido. Mu tattaro alhawasul khams: ji, gani, ɗanɗano, sansano, a taɓa mu mu tantance sanyi ne ko zafi, laushi ne ko kaushi. Duka Allah ya ba mu kyautar waɗannan dan mu koyi karatu da su. La'allakum tashkurun. Ya ku wanda dama ba ku da komai, fitowa duniya mata gagare ku, na halitta kun kuna ciki, ku rasa yadda za ku yi ku fito, sai da Allah ya fito da mu. To ku yi wa Allah godiya, mu yi wa Allah godiya jama'a. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. To wai su marasa gode Allah din can jama'a, sa'i na ƙasa Sheikh Salihu Suleiman Ningi, wanda kai ka gaji ma Sa'id Hassan Jingir, Allah ji kansa da rahama, namiji a tsaye aka san ka, billahi la ilaha illa huwa. Bayan Allah ya karɓi ran Malam Sa'id Hassan Jingir, da na zo neman cika gurbinsa, sai da nemo garnannin malama guda 24, na ce to ku cike gurbin Malam Sa'idu, ku yanyana, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Sai wannan ya ce a ni ya mun faɗi. Na ce a mutum ɗaya ne fa da ya ɗauka. To su Sheikh Salihu Suleiman Ningi, malami masani mai ilimin tauhidi, malamin tarbiyya, educationist, in yana maka karatu, in dai ba gidadancin ya kai gidadanci ba jama'a, in dai kowa yanda yake jin wa'azin ma Salihu Suleiman Ningi kamar nawa ne, wallahi ni ina ganewa.
Amin.
Aha. To kaga mu ba ruwanmu da 'yan lambar gudu.
Gaskiya ne malam.
An zo ana son ka koya mutum alwala sallah wacce Allah zai ba da lada, amma ga mai tauhidi. Sai ka zo kana cewa hadisi na 10,000 a littafi mai mujalladi 100. Wannan suka tada sharin su ma ba sa faɗan sunan littafin. To an gaya maka littafi mai mujalladi 100, kana fama da kanka yadda za ka yi ka tada baƙi, ka san fasara, kai kaza, a ce sai ka je littafi mujalladi 100 sannan ka koyi alwala. Kai ka san wannan kazge ne, shi ma ba karatun,
Wallahi haka.
sai tsabar ruba da burga. Dan Allah ‘yan ruba kuma ina kiranku da sunan Allah ku tuba. Da Allah an ka zo za ka yi karatu iya da za a gane.
Allah ƙara ma imani.
To yanzu wa'azin nan da nake jama'a da wani harshe nake? Da Allah kuna fahimta ko ba ku fahimta? To wai wani wai an zo an ɗauko shi, ko sunansa Kwayo ko waye oho, sai aka ce wasu riƙe ma'aikatar ilimi a Najeriya. Daga a satin nan da zai wuce sai suka ce sun hana ɗan Najeriya ya yi karatu da harshen gyatumarsa. Wai kaji, amma fa ni faɗa aka yi. Su Kwayo, zan sake bincike in dai gaskiya ne. Dan Allah, zama a ma'aikatar ilimi, to ilimin zaka gina. Ko wanda aka ce ministan ilimi ya kashe ilimi ne ilimin. Yanzu za ka ɗago tsohon bature ko da ya yi sai kasa ba sauran gashi, ya zo ya tashi tsaye yana muku wa'azin nan da turanci, inda kuke gane nawa za ku gane nasa.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga cikin alamominsa shi Allah da za mu san banda Allah ba wanda zai iya wannan, akwai khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasa. Kana da ɗaya ƙwara ɗaya tak cikin talikai wanda za ka riya shi ya halitta sammai? Kana da taliki ɗaya wanda za a ce ya taya Allah kama nan kama can kawo ra'ayi kan yi Allah ya sammai? To kai, wa min ayati, yana daga cikin alamomin da za mu san Allah akwai shi, Allah shi kaɗai ne, Allah mai cikakken iko ne, Allah mai cikakken ilimi ne. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkan talikai Allah ne yake ba mu.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To kai, wannan ai ta isa alama mu san akwai Allah, mu san shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Me khalqus samawati wal ard, halittar samai da ƙasai, waqtila fu alsinatukum, da saɓanin harsunanku.
Allah biya da aljanna.
Harshen Bahaushe ya saɓawa harshen Babarbare,
Ne malam.
harshen Babarbaran ya saɓawa na Inyamuri, harshen Inyamuri ya saɓawa na Bayarrabe. In ta faɗa tun da ba lokaci, ko kun gano bakin zara an gane. To kaga Bahaushe, muna da bakin da Allah ya bamu, muna da harshe, muna da haƙora. Idan muka zo muna bayani da Hausawa, 'yan uwanmu masu jin Hausa, wallahi ɗan ce yana gefe sai dai a nemo wanda zai mafasa.
Ƙwarai.
A to ai shi ma akwai inda zai rama. To mu je China mana, ɗan China da ɗan China su rugun tsume da hira, a ce mu zo mai fasara, wala sai dai mu koya. Ya ce kai wannan ya fara koyan China kaman ɗan China. To amma fa ga wata magana, kama da wani ba ta wani, ko kama da wata tana wani. Karantarwa nake, zan sake nanata mu. Wani mutum na ga dama in faɗi ƙabilar, ko kuma tun da na sha wuyar mutane in ce ga ƙari, a ce cibi, na ce wannan cibi na kace ya zama ƙari, to ba zan kira sunan ba. Yawa da zagin ya yi zagi, amma ba ku isa ku hana ni ba.
Saka ma lafiya.
Kuna ji ko? Shi dan wannan kabila ba Bahaushe ba ne, amma ya koyi Hausa kuma ya fara ji. To tun da ka ɗan ji Hausa ka gwargwado, in za ka shiga sana'a to kar ka shiga roƙon baki. Maroƙin baki ko wani Bahaushe ne zai iya yin roƙon baki? Wallahi bari ma gaya muku wani abu. Idan kana son kiɗan taushi a fitar da kalmomi, to wallahi sai dai ka koma Sokoto ko Katsina. Mu Kanawa 'yan taushi nawa ne? Ba za mu iya ba.
Kuma duk Hausawan ne. Ko kana sun iya taushi? Ka kai kuma ba sakwace, zo ka yi gambara mu ji. Idan Bahaushe na gambara, Bahaushe wato Basakkwace sai kallo. Banda Basakkwace a gambara, gashi ko Bahaushe. Banda Bakano a kiɗan taushi da waƙarsa, gashi kuwa shi ma Bahaushen ne. Shekara sama da 40 da ta wuce ina fatauci, na sari kaya na kai Gumi, na sauke goro na a gidan wani washi Alhaji Salihu. Shike nan sai ya zo ce kai, ya ce goronka ya cika, ya yi kaza kaza, amma za a ciniki ba ma kuɗi dai ba yau ba. Sun ce in za ka sayar kuɗinka sai jibi. To ni a Kano abinda na sani jibi banda gobe sai ina. Ashe wai shi jibinsa daban, tamu ta Kanawa daban. Da na ji jibi sai na fasarta ta da jibin Bakano, sai na ce na yadda. Sai ce kaga gobe ma na huta na yi wanki, in suka biya ni kuɗi sai koma kurmi. Yake na aka kwana muka washe gari a kira ni, ga masu kuɗin goron ka sun kawo, tsayi tsayi har azahar. Sai na je na ce Alhaji arka na gaji, ya masu sayan goro na sun fara kawo kuɗi? Ya ce wani kuɗi? Na ce kuɗin goro. Kuɗin goro eh, ya muka yadda kai? Na ce kai kace mun sai jibi. Ya ce ka jibin ga tamu ta Hausawa ba taku ta bobayi ba. Wai ka ji a gaba na ma kawai ke cewa mana wai mu Kanawa bobayi. Ya ce ai ban da rana ita yau ta gaba. To mako biyu ga Bahaushe da Bahaushe mun kasa fahimtar juna don bambancin lahaja. Ko ba yi ba? To sai wani ya zo wai an ɗauko shi a ƙasar nan tamu ta Hausawa, ƙasar nan tamu ta bare-bari, ta Fulani, ta Yarabawa, ta Nufawa, ta Angasawa da saura. Duk gurin da na faɗa na ce ƙasar Turawa. Don renin hankali sai ka ce mana a daina karantar da mu da harshen uwa da uba. To a ɗauko na Faransa, to yaushe za mu ji? Ko a ɗauko na Ingila, ko sun suka baka kuɗi? Don ma san su sun riga sun lalace fa. Billahi la ilaha illa huwa, NGO Turawa in za su ba su kuɗi, wallahi za su yanke kan uwarsu. Lalacewa ta kai haka. Ka ji wani mutum ya ce masa wai ministan ilimi ko ma'aikatan ilimi, wai a daina karantar da mu 'yan Najeriya da Hausa da Yarabanci da Inyamuranci da sauran harshe. To sai Faransa,
Allah ya kara ma lafiya.
sai Ingilishi.
Allah ya kara tsare mu da kai.
To da yaren China kake so a karantar da mu? To wai jama'a, wannan magana ta yiwu? Wannan ya kamata ya minista a Najeriya nan? Idan ya raba mu da harshen mu, wani irin kisa ne bai yi ba? Da ikon Allah ba za ka ci nasara ba. Idan kuma ba gaskiya ba ne baka faɗa ba, to wanda kuka faɗa kuka ce ya yi haka gaskiya, to kun ci zali. Idan ku ka faɗa, ƙofar tuba na buɗe, maza ka tuba. In ba haka ba jama'a, ni da ku, mazanmu da matanmu, mu rubuta takarda mu aika majalisar dokokin Najeriya, majalisar dattijan Najeriya, gidan shugaban ƙasa, mu ce ba mu yadda a taɓa mana harshenmu ba.
Gaskiya ne.
To kai da kace a daina karantar da mutane da mother tongue, harshen uwa, to yanzu uwa ta haifi ɗanta, In za a koya masa sha mama ci da dama ga ruwa, sai ta je Ingila ta koyo sunan ruwa, ta zo ta koya wa ɗanta yanda sunan ruwa.
Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
Dan ka zama an ce maka ministan ilimi, shi yasa nake gawa mai girma Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa, dan ni a guri na mutumin kirki ne. Na ce dan Allah kar ka yadda ka kawo 'yan kabilanci suna faɗa da gwamnatinka.
Ƙwarai kuwa.
Amma ita gaskiya kuma in ka faɗa, wallahi wata magana in na faɗa, masu gaba da gwamnatin Muslim Muslim sai su tattare su tattare a ce ka a bar Ahmad Bola Tinubu ya ji, dan zai yadda. To idan da rabon ya jin sai ya ji.
Insha Allah zai ji ma.
Wallahi wannan ba ministan ilimi ba ne, ministan jahilci ne.
Ƙara imani.
A hana Bahaushe magana da Hausa, a hana Bayarabe magana da Yarabanci, a hana Inyamur magana da Ibo. Kai waccan hauka ta kai hauka.
Allah ya keɓo bayi.
To zuba musu ido za ku yi ko za ku yi rubutu? To kafin ku yi rubutu, ina da mutane na 'yan majalisun dattijai, don girman Allah na haɗa ku da girman Allah. In dai a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ne, wallahi ya kamata a ce ina da wata 'yar daraja a gurinku.
Ƙwarai kuwa malam.
Don ba ku shiga majalisar nan ba sai da na ce Muslim Muslim. Ko gwamnatin nan da ta kafu ba da sunan Muslim Muslim ta ci ba.
Sunan da malam.
Ko Ahmad Bola Tinubu ya ci a Lagos, ko shugaban APC ya ci a Nasarawa. To don me za mu zo mu kafa gwamnatin Muslim Muslim, ku zo ku ce za ku yi mana ta'adi? In Shi'a kuke ji, ko tsafi kuke ji, ko kabilanci kuke ji, wallahi baka isa ka zama minista a Najeriya ba in Ahmad Bola Tinubu musulmi da Kashim Shettima musulmi mataimakinsa, idan ba su yadda ka zama ba a gwamnatin Muslim Muslim, zai iya zama da ƙarfi? To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, dan Allah muna roƙonka, kai mai sauraron mu ne, mu talakawa mun sani ko baya saurare. Da Allah kar ka yadda da wannan magana. Dan Allah majalisar dattijai mun kawo kuka a fidda wannan mutumin. Na sha gaya muku, na ce wallahi ni ina jewa mutanenmu na gwamnatin Muslim Muslim 'yan antifati. Ko babu su? An kace babu su, sai gaya maka kiristan can da ya taba aiki a university ta gurin nan da ba nisa da inda nake tsaye. Amma fa ba Pocin University ba fa, daga nan inda nake ba nisa.
Gaskiya ne, mun gane.
Wani kafirin kirista saboda rashin albarka, abin nan da annabi ya ce mai imani baya yi ƙarya, sai ya je ya tara turawa da yake jahilai ne, 'yan son rai ne, sai ce musu tun lokacin da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya zo, wai ya zo ya tarar da Najeriya wai duk kiristoci ne. Kiristocin nan da suka zo mulkin mallaka fa shekara fa 60 rak suka yi. Lokacin ne Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya zo? Ba turawan Ingila suka zo da kiristanci ba? Yanzu ba suna tuba suna barin kiristancin ba? Mu muka sa su dole, sun ga ba gaskiya ba ce, ko ba haka ba? Sai ce musu wai Shehu Usman bin Fodiyo ya zo ya tarar da kiristoci a Najeriya, wai ake ta kashe su, ake ta kashe su, ake ta kashe su, ake ta kashe su. In je shi kai mugun makaryaci, mugun halinka, Allah ya tsine wa makaryaci. Ka tuba kada tsinuwar ta faɗa kanka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Turawan da guri ya guri aka kira shi Ingila, aka ce kace ana kisan kare dangi ga kiristoci a Najeriya, kare kanka. Sai fashe musu da kuka. Kaji shege. To yanzu kukan shine hujja? To wai wannan mutum wai an ɗauke shi an bashi wai ya jagoranci zaɓe a Najeriya. INEC, wannan maƙaryaci ya kamata Ya samu sarauta a Najeriya? Najeriya ƙasar mutanen kirki ce, ƙasar musulunci ce.
Allah ya kara ma lafiya.
Na faɗa gaba na gaɗi.
Ƙwarai.
Miyagun kiristoci marasa kirkin ciki sun yi ta yawo suna ce wai sun fi mu yawa. Na ce to kar ku yi faɗa da su, mai abin faɗa baya faɗa. Na ce to na namu na namu, Muslim Muslim. Aka zo aka yi zaɓe. To da mu Muslim Muslim da Kirishan Kirishan, waye ci? Waye ba mu? Muna da ƙuri'a ko babu? To da na ce Muslim Muslim ya zaɓi jam'iyyar da aka sa shugaba musulmi, aka sa mataimaki musulmi, wa na yi wa laifi? Inyamurancin da suka ce Kirista ya zaɓi Kirista, ni a guri na ba su mun laifi ba. Ba an zaɓi Kiristan da daga arewacin arewa ya zaɓi inyamurin ƙarshen kudu ba? Ni na ce a kai daidai, kai ma kana son ne ka zaɓi wanda kake so. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Na ce kai kayi naka, ni kuma jama'a ta musulmi, Muslim Muslim. Da muka jefa ƙuri'a, duk da mun samu wasu sun yi gaddama, musulman ne suka ce su za su ja tunga, suka ɗebe mana ƙuri'u. Wani ma musulmin ne ya ja tunga, suka ɗebe mana ƙuri'u. Na ce a duk da haka in Allah ya da yawan mu ya kai mu ci. Da muka zo aka zuba da mu Muslim Muslim da Kirishan Kirishan, billahi la ilaha illa huwa, da aka tantance zaɓe, Kiristan bai zo na biyu ba ma, Kirishan Kirishan bai zo na biyu ba.
Ƙwarai, haka aka yi.
Ne na hana su haihuwa? To kai Trump da kai da iyayenka,
Allahu Akbar.
ko kuka cuci kiristocin Najeriya, ko kuka hana su haihuwa, ko kuka cuce su, kuka hana su aure, ko kuka ɗauko cewa namiji ya auri namiji, kuka zo majalisar Najeriya. Allah ya rafa wa kiristocin Najeriya, suka ce ƙarya kuke, ba za su yi ba. Na ce kai kiristan Najeriya, Allah ya taimake ku, Allah sa ku musulunta. Na faɗa. Wallahi tallahi, in ka ga yawan waɗanda ba musulmin ba a shekara 40 da ta wuce suna fitowa daga ƙauyukansu, su da yake maguzawan daji ne a lokacin, akwai mai mata 20. Sai Kirista ya ce ka ku ƙara auren mata biyu ma, ku koma ɗaya. To suka koma ɗaya ɗin. To yanzu an zo jefa ƙuri'a. To Tukura da ya koma bulus, ya koma ga mata ɗaya ba ɗa, ga ranar jefa ƙuri'a. To sai ya ce ƙuri'a ta ita ce tasa? To ni ai musulmi ne, shi kuma ya Kirista ne, kuma shi ya fara ce Kirishan Kirishan. Na ce a ba kai laifi ba, ni ma Muslim Muslim. Adalci ko rashin adalci? To da muka zo Muslim Muslim, masu sauƙin hali, masu da'a, masu biyayya, masu tsoron Allah, da muka haɗa ƙuri'ar, mun ci zaɓen ko ba mu ci ba? Don Allah, kirkin da na gaya muku na Ahmad Bola Tinubu, ta yadda gwamnatin ta zo da gwamnatin da ta zo kafin Buhari, wacce ta yi yayin fasa bom, ta mayar da sojojinmu da 'yan sandanmu sun fi fara kura tsoro. Domin a lokacin gwamnatin mai Bodila, wa'yansu sun taho da wani wato ma'ajiyin kaji, suka ɗauko shi suka ajiye, aka zo za ce an sa sanke, an sa sanke. Wallahi lokacin masu Bodilan ɗin nan da 'yan bakwala ɗin nan, cutar da suka yi wa Najeriya, wallahi daga nan zuwa Bukur sai kai awa 5 baka je ba. Ko ba yi ba? Suka yi ƙarya, suka ruɗi mutane, ba security, ba kaza kaza, suka kulle mu nan da nan, nan da Bukur awa 5. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba.
Haka yi malam.
Allah ya ƙara wa ƙarfi.
To yanzu nan da Abuja awa 4. Da security lokacin masu Bodilan da Bakwala da security lokacin Ahmad Bola Tinubu, A ina aka samu tsaro?
Yanzu malam.
Gwamnatin Muslim Muslim wacce Ahmad Bola Tinubu yake shugaba, Kashim Shettima yake mataimaki. Don Allah yanzu muna kwana da fargaban daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa za a kai wa shugaban ƙasa hari. Amma a zamanin 'Yar'adua masu bin diddigi ai sun gano cewa kashe shi aka yi. Haka suka faɗa.
Kwarai kuwa.
No, ba ai wai mu ba mu kai ƙara ba. Ko wauta ce ko yafiya ce, oho dai. Kuma daga mataimaki an kashe shugaba. Gwani na Wazirin Adamawa, har gidan da nake sai da suka zo suna ce sasan ƙuri'a. Na ce to kar ka sa mai kashe ka a bayanka.
Allah.
In ka sa mai kashe ka a bayanka to ban da ƙuri'a ta.
Kwarai kuwa.
Kuma wallahi tsakanina da Atiku akwai mutuntawa, akwai darajawa. To in da mutuntawa tsakaninka da mutum da darajawa tsakaninka da mutum, ka ɗau mai kashe shi ka ce ya bi shi a baya. Na ce in dai ka sa wancan ƙabilar banzan can, wanda na kirki da yawa a cikinsu, amma na banzan suna da yawa. In kuna so ku gane ƙabilan nan muguwar kabila ce, ku je Ingila ku tambayi ɗan Najeriya da yake cikin kurkuku a Ingila, da Bahaushe da Inyamuri da Bayarrabe wanda suka yi laifi a Ingila aka kulle su, wa ya fi yawa?
Kwarai.
Inyamuran da kansu sun tura wa'yansu da suke gani da gashi, sun ce su je Ingila su ba da haƙuri. Ɗaya daga cikin Inyamurai ya je ya yanke wa wata baturiya ƙoda. Wasu je su ba da haƙuri a rage mar daga ɗaurin shekara 100 da kaza a mayar shekara 100 da kaza. Inyamuri a Ingila. To ku kawo Bahaushen da ya yanke ƙodar shi ma a Ingila. Ku kawo Bafulatanin da ya yanke ƙoda a Ingila. Wani Inyamuri a nan washi yalo ya yanke wa 'yan Jos musulmi ƙoda sun fi mutum 100. Kuma lalatattun masu kiran musulunci, wayansu ma har suna cewa su 'yan izala ne, da su ake haɗa baki. Mutum ya lalace, Allah ya kiyaye mu. Shi yasa Allah ya nuna mana inna rididbata addini. Yawa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
To jama'a, ga wani abu Allah ya ce shi baya haka. Shi Allah ba ruwansa da inna rididi. Dan yanzu mu wallahi wani ko aure zai sai je auro mai niyyar takar shi bai sani ba. Dan me mu ba mu san gaibu ba. Waye ba sanin gaibu jama'a?
الله
Ba taɓa samun mutum yana son mata ya aure ta takar shi ba.
Da yawa.
Ba taɓa samun mutum ya auri mata ran da ya tafiya ta kira kwarto suka kwana ba.
Da yawa.
Da ya san haka za ta yi zai yadda.
أبدا.
To la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Duk wanda ke rayuwa a sammai da ƙasai na talikai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Yan ɗariƙa an halaka. Sai zo ce wai shehunsa yana jinsa, wai shehunsa ya san gaibu. Kai kafirci da mu ne yake. Allah ka keɓo bayi. Amma sun tuba fa da yawa. A karatu wasa ne. Sanda muka zo malam ya zo yana wa'azi ya buɗe makarantu, wace suke mana makarantun balbelu, wai haya islamin. To yanzu Su ma sun yi wata mai jajajajen abin nan roɗi-roɗi duk sun yi. Na ce wa ya gaya muku ku zauna da jahilcin mana ku gani.
Ba da lada.
Allah ku zo ayi karatu ku daina shirme. A nan ga tofar da yau kana haɗiyewa. Matarka ka ɗauko mutum da ido kwala-kwala ya zo ya ce muku ku kawo matanku zai fitar musu da gashin munkiri. Ko da daɗi ko ba daɗi an yi hakan. To Allah ka keɓo bayi. Ina shugaba ina kwana da matan muridi. In ba ya mai da shi banza ba.
Allah kara ma lafiya.
A dinga yaƙi ana gaya maka ka san ‘yancin kanka kana faɗa. Allah dai keɓo bayi.
Amin.
To Allah ba zai bar mutane su yi tafiya rububububububu a rasa nagari a kama. Allah ya ce nan tawagar wanda kake tsammani na kirki ne don ka gan shi da ƙasumba ko yankakken wando ko gemu ya sha basilin, kace wai da wannan kake auna wai tsoron Allah mutum. To ba za a yi mamakin ka ba dan ba wanda ya san gaibu sai Allah. To amma Allah da ya san gaibu fa ba za ku haɗa tawaga da mai gaskiya da mara gaskiya a ce kowa ya ce ni ma musulmi ne, ni ma ɗan izala ne, ahli sunna ne, ni ma salihin bawa ne, ni ma mai gaskiya ne, ni ma hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya bambanta mummuna daga mai kyau.
Gaskiya ne.
To da haka mutane ya su damu a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai a kan gaskiya. Ni nace ba ni nace ba.
Ƙwarai kuwa, haka ne
Wa tasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, ita ce gaskiya. Alqur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanin makamar addini a littattafan fiqhun musulunci. Ko da yan tatsi ne ba sa so.
ƙwarai kuwa.
Yan tatsinan babban sarkin nan da ya zo Kano ya hauka, ina
Yana jahannama.
yana jahannama in Allah ya yarda.
Ƙwarai kuwa.
Domin da aka rarakiye shi ya yamma a guje yana gudun mutuwa, ya kashe wanda suka miƙa masa kunne, ya dinga yawo da yar fitilar kwai da yaransa da komai, yana kewaye turmi wai yana wa'azi. Ya ce ku daina cin abinci mai daɗi, kar ku san baƙin boko ko ƙwaya ɗaya, kar ku hau mota in ji shi'a, a yi tattaki. Wai sai sun ɗaure musulmi, sun gidadantar da al'ummar musulmi don su bar wa kafirai dama su gasa wa mu musulmi gyaɗa a farci. To Allah ba zai yarda ba ai. Ai Allah baya barin nasa. Hatta ya mizal khabisa min at-tayyibi. Wallahi duk dan tawaye sai Allah ya fidda shi daga masu da'a.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Ko sai na kira suna?
Mun gane. Mun gane. An gane.
An gane, an gane kowa da aikinsa.
Ƙwarai. Haka ne. Gaskiya ne.
In ba ka san muguwar matsaya kar kai mugun aiki.
Ƙwarai.
Idan na ce ɗan tawaye, to mutum ya ce shi da shi nake, ya ce kai da kai, ya ce da shi na ce amma ka ɓata wa kanka suna. Ni dan na san sunanka ba haka ba ne, amma tun da na ce ɗan tawaye ka ce kai kenan, to ya zan yi da kai? Idan na ce maƙaryaci, sunan wa kenan? Sunan maƙaryaci kenan. Tun wani ya ce da wane yake, to kai da ka ce da wane nake, to kai ne ka san wane maƙaryaci ne. Ni maƙaryacin na faɗa kuma maƙaryacin nake nufi. Na ce kafiri, to kafirin nake faɗa, kafirin nake nufi. Ba sunan wani mutum ba ne. Don bambancin yare ko bambancin launin fata, kafiri shine wanda ya yi aikin kafirci. Qul ya ayyuhal kafirun, ji Allah.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
To kuma so cewa a daina kiran kafirai kafirai, wallahi ba ku isa ba.
Mahalicin kowa da komai, mahalicinmu, mahalicinku, mahalicin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, Allah ya umarci shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙul, ma'ana ya Rasulullahi ka ce, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai. Kai nan ta tsine, to zo yi fasara irin ta gidan babanka, don wannan da ita ce fasarar musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Ka gaya wa kafirai, ni Annabi Muhammadu la a'budu ma ta'budun, ni ba na bautawa abin da kuke bautawa na shirka, na gumaka, na mutane, na ruwa, na gwaigwai, na tsaka, na kaza, na bera. Wallahi mushrikai akwai masu bautar bera, akwai masu bautar gwaigwai. In mutum ya je China, akwai shago banda tsaka ba abin da ake sayarwa. Sai ga katon ƙwararren makeri ya zo sayan tsaka, in ya ce za ta kai shi, to bauta mata wai zai yi. Subhanallah, shirka.
Allah ya keɓo bayi.
Arabun yabulu thalaban bi ra'sihi laqad dhalla man balat alaihi thalibu. Wani mushrikin Larabawa yana bautar gunkin da ya sassaƙa ko wani ya sassaƙa mar. Wata ran ya fita ko farauta ko wani shaƙatawa a daji, sai je tarar da dila yana wa gunkinsa fitsari a ka. To gunkin zai iya cewa kai dila ya zaka jiƙa shi ne? Na ma sassaƙa ce. Sai gashi car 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 ya jiƙa masa gunki, shi kuma wai gunkin ne wai abin bautarsa. Sai tunani ya faɗo masa, ya ce arabun, shin wannan wai shi ne ubangiji kenan? Ya bulu fa'ala banu bi ra'sihi, dila na mafitsari a kansa. Ya ce laqad zalla, ya ce wallahi ya walakanta man balat alaihi ta'alibu, wanda wato dila ya fitsari a kansa, ya ce wallahi ya walakanta.
Na'am.
Ya ce wannan ba ina wani ubangiji a nan. To kai mai bautar tsakafa, kai mai bautar shehu fa, mai bautar aljani fa, kai bautar wani ba inda za a yi ta kyau. Billahi la ilaha illa huwa, wanda ya ce Annabi Isa ne Allah kafiri ne. Na rantsa da girman Allah, wanda ya ce Annabi Muhammadu ne Allah wallahi kafiri ne. Wanda ya ce Annabi Musa ne Allah kafiri ne. So jakadun Allah ne masu gaskiya, masu riƙon amana, masu cika alkawari, wanda sun isar da saƙon Allah, ba su ƙara ba, ba su rage ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Suna da siffofi wajibai ga annabawa: as-sidq wal amanatu wat tabligh wal fatana. A je a karanta za a gani.
Allah ya kara ma lafiya.
Ya mutum zai dinga ƙarya. Wani mai ɗan tawaye, wani gidan rediyo suka zo suka ce masa, kai an ganka ga ka kai furfura, ga karya hula, ga kaza ka. Ya aka yi Izala ta rabu? Ya ce Sheikh Ismail Idris ne yake sanya kori mai gandu. Wai dalili kenan. Sai ɗan jaridan ya bar shi daga nan. Sai ce to kuma ai an ce an kira an yi wa Izalar sulhu. Ya ce an ya ce to ya aka yi sulhun bai yiwu ba? Ya ce Sheikh Ismail Idris ne da magoya bayansa su suka ƙi yadda in ji shi. Sai aka haska masa hoton lokacin da suke cewa ba wanda ya isa ya sa su su bi Sheikh Ismail Idris, wallahi tallahi ba za su ba, ina zaro ido. Kai rashin karatu da muguwar zuciya. Suka tashi har wai za su fita, walk out, tsabi'ar Yahudu. Sai ce wai Sheikh Ismail Idris ne ya ƙi yadda da sulhu. Kuma wallahi tallahi ni ina gudun sulhun. Ba muguwar maganar da su gaya wa malamin su ba, Sheikh Ismail Idris malamin mu, amma tak wallahi malam bai yi magana ba rana. To mutum ya shekara sama da 60 duk furfura ta mamaye kansa, ya hau talabijin ya dankara ƙarya.
Da yana tuna Allah ba zai iya ba. To amma bai makara ba in ya tuba. Dan Allah ka tuba. Ka dai yi abin kunya. Wallahi tallahi ka yi abin kunya. Kuma lokacin da suka zo, idan gwamnati ta zo ta yi kira ta ce shugabannin al'umma na addini da ƙungiyoyi a zo za a tattauna, sai kowane mutum wani wallahi tallahi daga shi sai mutum na biyunsa, duk yawon da za su iya kasu kenan. Ta ce kai da jama'ar ka ku zo. Sai ce to dala ku dinga wawa kowa, wanda kuka ga yana muku fara'a ku sa sunansa, wanda kuka ga yana muku fara'a ku sa sunansa. Sai ce su ma ga ƙungiyarsu, su ma ga ƙungiyarsu, su ma ga ƙungiyarsu. Da aka zo aka yi wani taro kwanakin baya, sai suka zo suka ce su ne yan izala masu headquarter a Abuja. Sai wani suka ce a ba Abuja, su ne yan izala masu headquarter a Kaduna. Wai sun ci kasuwa. Da na zo nan sai na yi wa'azi, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, headquarter Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Jos take, babban birnin jihar Plateau. Yana nan a rubuce hata a ƙa'idodin da aka rubuta na tafiyar izala bayan kafuwar izala matukun aka rubuta ƙa'idodin bayan ta kafu. Kafin a yi rubutun kuma bayan Sheikh Ismaila Idris ya yi dandazon wa'azi. Ko ran da ya zo fara yin wa'azin ne aka yi zuwa aka yi rubutu. To sai na ce ku zo ku kawo gurin da aka ce headquarter Abuja din in kun isa. Sai na ce ku zo ku kawo gurin da aka ce headquarter Kaduna in kun isa. Kun san mai kaza a aljihu baya jimurin as, ashe suna jina. To shi wannan mai karya hular ga tsufa ga rudu. Sai zo sai ɗan jarida ya ce masa to ina ne headquarter izala? Sai ya ce a headquarter ta ai Jos ne. Ya ce amma ai an ce Kaduna, an ce kuma Abuja. Ce a wannan ƙarya ce. Na ce wa ya gaya maka? Ko da muke jiran ku ku kawo gurin? Sai warware da kansa. Na ce wa ya gaya maka? Masu saurare sun ji ai. Ni ba ni na ji ba, an gaya min, kuma wanda ya gaya min ba makarici ba ne, na yadda. An yi hakan ko ba a yi ba? To yanzu ya watsar da jama'arsa ya ce headquarter Jos ce. To ko yan headquarter Abuja, MC ƙarya, ka ji shugabanninku sun ƙaryata ka, MC mai ha'inci, MC mai ha'inci, mai cewa headquarter Kaduna, shugabanka ya ƙaryata ka. Sai ku je ku sako sabo kuma. Da jama'a kan su ɗauke mana hankali, sun riga sun kai ƙar.
Allah ba da lada.
Jama'a ku je ku yi rubutu, ba mu yadda a cire mana harshen Hausa a Najeriya a makarantu ba. Ba mu yadda a cire mana harshen Yarabanci a Najeriya a manhajar ilimi ba. Ni ne ban yadda ba. Karin kuma haka? To ni na faɗa ko ban faɗa ba? To kuma ku faɗa. Kuma ku rubuta. Ta zo zo ɗauko wani kwayo ya zo ya zauna yana mana ƙarya kawai. Wai shine ministan ilimi kwayo. Sannan jama'a, ma'aikatar zaɓe ƙaramar ma'aikata ce ko tana da mahimmanci a kowace ƙasa? In aka sa munafiki a INEC, ina zaɓenmu? To za ku shiru? Ga wani kafirin arne na ya tafi America ya ce wai ana kashe kiristoci tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda su turawa ma da suka kawo kiristancin shekara 60 suka yi a Najeriya. Lokacin Shehu Usman shekara 60 kenan. To daga lokacin da aka ba da yancin ma har yanzu an shekara 100. Zuwan Shehu Usman bin Fodiyo bai wuce shekara 200 ba. To ka san makaraci bai da kunya. Ya sake komawa wajen turawa suka ce to ka ce an kace wato a kiristoci ana musu kisan kare dangi. Wallahi malam, sai gashi abin mamaki, abin sha'awa. Wato Ainihin a Archbishop na Canterbury, musulmi kenan, ya ce ƙarya ne, ba a wa kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. To kai wanda kake ɓata wa kiristoci suna saboda neman kuɗin turawa, da haka nake ce muku duk wanda kuka ganshi ana ce NGO, ku yi hankali, ko namiji ko mace, an ba shi kuɗi ya zo ya ɓata ƙasa ne. Ta da wannan kafirin da ya ce ana yi wa kiristoci kisan ƙare dangi a kiristancin, da Archbishop na Canterbury, wa ya fi kiristanci? To Archbishop na Canterbury ya ce ƙarya ne. Amin, Allah sa musulunta. Yawa, ai Professor Dawud Ojobi ya ce ai bishop bishop da yawa, shi ma da bishop ne, ya ce da gangan ya dinga yin mu takaddama da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, sai da gaskiya ta halinta sai ya musulunta. In ji shi yana nan da ransa, ko ba haka ba? Sannan ECOWAS na Afirka sun ce ƙarya ne, ba a yi wa kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. ECOWAS a Amerika take ko a Afirka? A Turai take ko a Afirka? Da wanda yake guri da wanda baya guri, waye zai iya ba da shaida? To mutanen ECOWAS sun ce ƙarya ne, ba a yi wa kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, in ji gamayyar ECOWAS. Kuma wato ainihin makwabtanmu duka, Nijar, Mali, wane ne wane ne, Chadi, Kamaru, ba mu da Burkina Faso, ba mu da makwabtaka da su. Suka ce ƙarya kuke yi. To a Kamarun ba Kirista? Ahmad Bola Tinubu, kyauro mai ramar gayya, tafiya sannu sannu kwana nesa, Allah ya maka albarka. Ya ce da Allah ku rabu da wannan surutun banza yake, ko ƙarfin ma faɗan ai baya da shi. Trump a America ya jawo wa America bala'i. Ƙasar America baƙi ne suka kafa ta. Ya zo ya ce zai kori baƙi, ma'anan wannan shine zai rushe America. To shi ɗin Allah ya rusa shi. In ga mutumin da ya zama shugaban ƙasa ya gaza ɗan dako wajen ya mutsewa, ido kamar na tsawarwarar kuliya, wai zai kawo Najeriya wai hari bayan ya kare. Sai China ta ce kai, ta ce Najeriya a duniya tana da matsayi. Ta ce kul muka sake jin wannan magana a bakinka, to zuru ta ishi ɗa, gwada ka gani. Jama'a, kafin ya yi katobararsa shi Trump, mun san China na da damuwa da mu kamar yanzu. Kafin Trump ya yi katobara, mun san 'yan Afirka gaba ɗaya sun ce wanda duk ya taɓa Najeriya ya taɓa uwarmu. Ko ba su faɗa ba? To in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Nan na gaya muku da wata ƙasa can masu wani murɗaɗɗen turanci suka zo suna zuga shugaban ƙasa wai ya kai wa Nijar hari. Daga nan na tashi na je har Abuja, na je sami, na ce ranka yadda kaka yadda. Na ce in Nijar yan uwanmu ne. Na gaya muku ana. An yi haka? Ya ce a ya ce ai ba zan yi wannan ba. Ya ce ni nan da kai gani na fa na yi karatun allo. Ya ce idan malamin koya maka alkur'ani ya ɗaga bulala haka, ba dukan ka yake so ka yayi ba. Ya ce so yake kai karatu. Ya ce ba yanda zan yi in faɗa da Nijar, yan uwana ne, na sani. To yayi?
To wannan maganar da na gaya masa yanzu ta fito ko bata fito ba? Nijar na cikin masoyanmu 'yan uwanmu ko da mai musu? Chad na cikin masoyanmu 'yan uwanmu ko da mai musu? Mali na cikin masoyanmu 'yan uwanmu ko da mai musu? Kamaru na cikin masoyanmu 'yan uwanmu ko da mai musu? Burkina Faso na cikin 'yan uwanmu masoyanmu ko da mai musu? Kana jin mutum dan ubansa zai taba Kamaru, ya zai taba Kamaru mu yi shiru? Kai ba yi ciki dan tuwo kaɗai ba. Ko kun san daga cikin yaran mu yanzu akwai wani a Katsina ya gina armored car, mota mai sulke. Yara ka ku faɗa, ku ta yi ƙila, ku ta yi ƙila. Za mu daki shegu idan suka mana rashin gaba.
Ƙara ma imani.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya raba ka da yaranka ya cuce ka.
Gaskiya ne malam. Allah ya ja kwana malam.
Na ga muku wani tashi wai zai shiga roƙon baki, sai zo yana wasa wani gwanin sa, wai mai mata guda huɗu zaƙaƙa. Ka ji batsa, ka ji yarfe, a ina ya kama su da mazaje? Ya nuna shi ma ya yi zina da su kenan, tunda ya ce zaƙaƙa. To akwai inda ya san yadda ya faɗi wannan magana. Sai wani Bahaushe mai roƙon baki ta ce, kai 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 kai, ya ce ba haka za ka ce ba, ka ce mai hatsi mai madaka. Shi kenan ya fitar da yaban. Yana da matansa guda huɗu, yana da hatsi, yana da abinci a gida. Wanda suke daka abincin su yi shi mai daɗi mata ne. Ya ce to yana da matan mai hatsi mai madaka. Ba zo kai mana ashara cikin taro ka ce wai kana washi, ba dan an san baka jin Hausa ba, ba sai a kama ka ba. Jama'a, harshe yana da mahimmanci. Allah rama kafin a tsaya, kafin shi ya taso da Allah, ayan nan da ta yi mana maganan mahimmancin harshe da ɗanana ta.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga alamomin sanin Allah shine mahalicin kowa, mahalicin komai, mai cikakken iko Allah, mai cikakken ilimi Allah. Ya ce daga abin da zaka gane Allah, khalqus samawati wal ard, halittar da yawa samai da ƙasa. A nemo wani mahalicin zai wu? A nemo mahalicin ƙasa zai wu? Allah ne. Waqtilafi alsinatukum, sabanin harshen ku. Bahaushe ya faɗi magana, ɗan China na ji, sai dai in zai koya. Iya koyan kuma ba zai iya kamar namu ba. Ko ba haka ba? Wata banufiya a Kano, a University Bayero, ɗaya daga cikin guraren da na taɓa yin darasi a ciki na koyo. To mijinta mai karantarwa ne, to ya yi tafiya. Sai abokansa suka zo gidan, "Assalamu alaikum." Ta ce, "Wa alaikum assalam," dan ita ma musulma ce. Ta ce, "Ina wane?" Suka ta ce, "Ai ya tafi Abuja." Sai suka ce, "To ai mana gaisuwa." Sai ta tsuguna ta ce, "Ina kwanan ku?" To kaga da Bahaushe ya ce ba za ta yi haka ba. Ma'anar ai mana gaisuwa shine idan mijinki ya dawo, ki ce mun zo ba mu same shi ba, muna gaishe shi. Sai Bahaushe ya ce a mana gaisuwa. Sai ta ce, "Ina kwanan ku?" Sai ta tsuguna. Suka ce ba a tsuguno. Kaga da yaransu za ta faɗa, in ta faɗa shi ma Bahaushe ba zai iya kamar nata ba. Ko harshe iko ne na Allah. Wani muna samariwa ya ga ana baragada, ana arewa mai faɗi irin ta da, lokacin ba a yi karatu kamar yanzu ba. Sai a zo a ɗebi mutane wai daga Jos za a je Bukur Karta. An taɓa yin haka. Ko daga Bukur za a zo Jos, kar ku ce na yi son kai. Ko daga Jingir za a zo Jarkarta, an taɓa yi. To da aka zo aka yi wa'azin Izala, yanzu ma ana yi?
Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan Sheikh Usman bin Fodio. Kai, Sheikh Ismaila Idris, Allah ya marhama. Wannan malami, idan ka ga masaniya mace ma kawai, wallahi akwai matan da suke karantar da mukhtasar yanzu a Jos ɗin nan. Da duk birni kamar Jos da kyar za ka samu mata mai fasarta ahadari guda 10. Da ya kawo alheri ko da mai musu. To Allah ya tsare mu daga sharrin ɗan tawaye. Sai ce maka waya shi ma ɗan izala ne. Ya ce to mai kake so? Sai ce zage Sheikh Ismaila Idris, sannan ransa ya kwanta. Ga Malam Ali a Sange da wani kafiri nan ya zo ya faɗa mu da yaƙi 2020 ne ko menene? Wallahi malam, lokacin da muka zo muka haɗu da ba Jos ba ne, fasa mu za a yi.
Ƙwarai kuwa, haka ne malam.
To kan su faɗa mu da yaƙin na dinga ce, ya jama'ar musulmi banda tsoro. Wallahi yaƙin da aka faɗo mana da shi a Jos, rana ɗaya aka yanka mana saurayi musulmi mutum 603. A ranar lokacin Trump baya duniya. Na rubuta takarda na aika Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Afirka, Majalisar Babban Birnin Tarayyar Najeriya, ta mu rubuta ga Malam Ali Sange. Sun yi magana a kai. Da yake mu musulmi ne, Trump baya son mu. Sai abin da ba a yi ba. Musulmin nan matasa guda 603 da aka yanka mana rana ɗaya, Trump bai sani ba, baya da damuwa tun da mu musulmi ne. Ya ɗauko jiragen sama ya kashe musulmi a Iraki dubbai, ya kashe musulmi a Libya dubbai, tun wanda ya gada haka suke ta yi, ko ba haka ba? To mu dage mu karantar da mutanenmu addini, mu karantar da mutanenmu addinin musulunci, mu karantar da mutanenmu sanin mahimmancin ƙasarmu, mu karantar da al'ummarmu riƙon amana, mu karantar da mutanenmu cika alkawari. Mai riƙon amana zai ce a kashe shugaban ƙasa? Wallahi a waiwai duk yanzu ba a kai sati 4 ba, an samu waɗansu munafukai a Najeriya, wai fa amma suka ce suna son a kashe Tinubu. Allah ya tsine wa masu son kashe Tinubu. Suka ce suna son a kashe Kashim Shettima. Allah ya tsine wa masu son kashe Kashim Shettima. Suka ce suna son a kashe Nuhu Ribadu. Allah ya tsine wa masu son a kashe Nuhu Ribadu. To idan aka kashe shugaban ƙasa, kar Allah ya nuna mana bakin cikin. Wallahi da yanzu Najeriya ba haka take ba. Ko kuna tsammani za a taɓa mana ɗaya mu mu kwanta? Wallahi, wallahi, kai to shege ka fasa.
Ƙara maka imani da
A yanzu mu al'ummar musulmi da kiristoci masu son Najeriya, masu kyan halin ciki, wallahi gwamnatin musulun musulun bata taɓa farin jini kamar kwanan nan ba. Idan an zo zaɓe aka ce gashi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu alkawarinsa suna tare da Kashim Shettima, aka tsayar mana da su, ni zan zaɓe su. Kowa wallahi akwai kiristocin da suka dinga dawowa suna ce sun dawo gwamnatin musulun musulun. Wayansu yan PDP ne, wayansu yan kaza ne, wayansu yan kaza ne, ko babu? Ran nawa ga watan nawa Tinubu ya taba sa a kamo kirista a kashe? To me yasa aka kama kirista a Ingila da ya je yanke kodar yan uwansu? Ashe mai laifi ba wanda yake son sa. Na je mun yi wa'azi a Akwanga lokacin muguwar kabilar can da suka fara ɓallewa daga Najeriya, muguwar kabilar can da suka kashe Sardauna, muguwar kabilar can da suka kashe Tafawa Balewa, sai suka fara Jefa mutane mugun ra'ayi, wai duk Bafulatani wai ɗan ta'adda ne. Haka ba suka ce. Na je na ce to da Allah muna so security Najeriya, to wanda aka kama ɓarawo ɗan fashi da makami, a faɗe shi, a faɗi ƙabilarsa, a faɗi jiharsa.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Idan Inyamuri ne a ce Inyamuri, idan Bayarabe ne a ce Bayarabe, idan Bahaushe ne a ce Bahaushe, in Bafulatani ne a ce Bafulatani. Na faɗa a Akwanga. Ko ba faɗa ba? Wannan maganar akwai adalci a ciki ko kuma ba adalci? Jihar Filato ɗin nan, mu Hausawan cikin Jos ɗin nan da muka shekara sama da 200 ɗin nan muka gina garin da ƙarfin Allah, wa muka zo muka kora da yaƙi? To a Najeriya an ka shekara ɗaya ma a guri, ka cancanta ka zaɓa, ka cancanta a zaɓe ka. Na sha gaya muku akwai tuhuma akan INEC, suna murɗe mana zaɓe a Filato, ko ba faɗa ba? Sai ga an ɗauki irinsu an ce wai shine shugaban INEC. Kuna jin ba sa cikin wanda suka ce a kashe Tinubu ɗin? Ba sa cikin wanda suka ce a kashe Kashim Shettima? Ba sa cikin wanda suka ce a kashe Nuhu Ribadu? To da Allah bai karɓi ransu ba, yau waye shugaban ƙasar Najeriya? Ahmad Bola Tinubu ne. In Allah ya yarda sai gwamnatin Muslim Muslim ta gama wannan tenuwar lafiya. In Allah ya yarda, in ba su saba alkawari ba, sai mun zaɓe su, sai sun sake cin ninkin ba ninkin. In Allah ya yarda. Wallahi akwai wato akwai kiristocin da yanzu sun gane Muslim Muslim din za su dawo. Akwai su. Wai ake gaya min akwai. To yanzu jama'a kusan ni yau na fara wa'azin nan, komai tsayawa ka sai na faɗi wani abu, ko ba haka ba? Na kwana biyu ban yi ba, ba za a ɗan daɗa min kaɗan ba. Eh, to wani ɗan majalisa ya fito ya faɗi wata magana, ni na ga akwai abin dubawa. Ya ce Allah ya saka wa Ahmad Bola Tinubu da alheri.
Amin malam.
Ya ce kafin zuwan Bola Ahmad Tinubu akan tara jiha sai a baiwa 'yan majalisun dokokin jihar biliyan guda su raba a jiharsu, amma kowa ya je ya aiki a mazaɓarsa. Ya ce da Ahmad Bola Tinubu ya zo sai ce to kowane ɗan majalisar a bashi biliyan guda, wanda da ake ba su kaza biliyon, yanzu biliyon ya yaɗu iya yawan 'yan majalisun. Ahmad Bola Tinubu mai alheri ne a gona, kuma ya zo da alheri. Allah ya mar albarka, Allah ya wa Kashim Shettima albarka, Allah ya wa 'yan majalisar dokoki albarka. To amma kun san Bahaushe ya yi wata karin magana, ko mai rashin jin hausarka akwai wannan a rubuce: ba a mugun sarki sai mugun bafada. Wallahi tallahi a yadda wasu suke faɗa, akwai abubuwan da Ahmad Bola Tinubu ya bayar ya ce a ba 'yan Najeriya, wane da wane da wance da wance suka hana. Wai wai. To Ahmad Bola Tinubu kai nawa ne, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka. Dan Allah ina roƙonka ka duba ma'aikatar kuɗi, ka duba banki, sakataren kuɗi, in ka ba da kuɗi yadda za a bayar. An ce wai wani ɗan majalisa ya ce da ya ce ya ƙara biliyon biliyon ga wakilan ba a ba su. Wai ka bincika, ya ce ba a ba su.
Ya faɗa ya ce ba a ba su.
To in ba a ba su, da ba da Allah ya nufi Ahmad Bola Tinubu ya ba su, ba Ahmad Bola Tinubu ne ya ce a ba su ba? To shi wanda ya hana din da shi da Ahmad Bola Tinubu waye shugaban ƙasa? To dan girman Allah shugaban ƙasa ka bincika ma'aikatan kuɗin nan da kake sake kuɗi ana hana wakilanmu. Da an ba kowane wakili biliyon biliyon, in wani bai aiki ba wani ba zai ba. To da wanda ya yi da wanda bai yi ba, wanne muke so? Ni na gaya muku wani lokacin ba kwa jin daɗi na, dan ni ba ruwana da wani PDP, ANPP, NYA, NEPU.
Ba wannan ba, ina mai gaskiya?
Gaskiya ne malam.
Shi yasa da na fito na je ta'aziyya gurin Allah ji kan sarkin Musta'ali, Allah ji kan gyatumar Ahmad wato Mu'azu, tsohon gwamnan Bauchi, gyatumarsa ta koma ga Allah a Madina. Ya zo hotel ɗin da muka sauka ɗaya ne muka haɗu da shi, ya gaya mun yace za mata sallah da magarba. Na cin Allah da zan zo. To ashe ba ita za a wa da magarba ba. Sai na ce to Malam Nasir, ku je a yi mata sallah da aka yi sallah gaba ɗaya da mu, aka kai ta kuma aka yi mata jana'iza da musu Malam Nasir. Allah jikanta, ta yi kyakkyawar haihuwa. Wato Ahmad Ma'azu mutum ne ni fa gona. Yawa, wannan Bauchi na yanzu, Ƙauran Bauchi a guri na mutum ne. Ko siyasar ku ta ɗaya ko ɗaya, wannan naku ne. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa ba'akum ma anzalallahu biha min sultan. Ni mai kyau nake nema. To an ce gwamnan Plateau, da na dawo daga Musali, na biyo daga 'yan tumatir, na biyo kwalta, sai na ga gwamnan Filato mai ci yanzu ya sa an kankare hanyar, an yi mata faɗi. Yana daidai da wanda ya zo ya kashe mana mutum 603 rana ɗaya. Shi yasa nake cewa Allah ya sakawa Barista Lalong da alheri, domin abin da ko kana so ko ba ka so, ɗan Filato sai ka ce Lalong baya son faɗa. Haka ne? Da faɗa da rashin faɗa, wanne muke so? To yanzu gashi wannan ɗin gajeren nasa yayi yayi da shi ya tada faɗa, ya ƙara gajanta. Tsada na zuciyar madi, madi ba abin sayarwa. Gwamna Filato, yadda kai aikin nan, to kayi min alkawari ta hannun kwamishinanka, ka ce za ka je ka yi kwaltan nan har daga Jingir zuwa Katako, za ka yi gada in ruwa ya ɗauke. To jama'a, ruwa ya ɗauke. Ni na yanke shinkafa ta a Jingir kawai, wata gona ta guda ɗaya daga gonaki 18, yanzu ba sun fi 18 ɗin, na samu buhu 200 da wani abu gona ɗaya. Kaga ko da rama, akwai rama. Kun ga wanda yake so ya ci ya ƙoshi ransa ya kwanta, mu yi noma mai kiwo, mu ci halal insha Allah, banda ni a roƙe-roƙe. Haka kuma gashi kaga Allah ramma ne, kafinta ne, idan ya ƙera maka abu sai ka ta yawo a ƙasar Turai baka samu irin nasa ba. Ga ƙarfin hadda, ko ba shi yake jamun baki yanzu ba? To kai da ka zo kana tsubu kana ce wai ayi wa Qur'ani wai festival, kai an ne kai an ne suke in za a ci doya sai ce ai festival na cin doya. Alqur'ani ya fi gaban haka. Ko yan tawaye in ku ne kuka faɗa. Sannan sun raina yan ɗariƙu. Dan Allah yan ɗariƙu ku tashi ku yi aiki, ku rabu da shirka. Sai tara masu zama su ba ma ɗariƙar ba, ba kaza ba, wai tsubu. Mutum ya haddace Alƙur'ani ya hau tsamiya ya tube tsirara. Allah ya raba alaramomi da ɓatan kai. Allah ya taimaki alaramominmu. Allah ya ƙara muku imani. Allah ya sanya abubuwan da kuka karantar na Alƙur'ani ya amfane mu mu da ku duniya da lahira. Ku manyan mutane ne, banda tsubbu ba kyau. Wallahi ko kuna so ko ba kwa so, ya dace alaran mai hau tsamiya tsirara kafin wa'azi ba a samun masu yin wannan. To saboda haka ba mu yadda a cire mana harshe ba na Najeriya. Ba mu yadda shugaban ƙasa ya ba da kuɗi ga wakilan dattijai da wakilan majalisar dokoki, wani munafiki a bankin ƙasa da gurin lissafi na ƙasa su hana wakilan kuɗin. A bari ko a fito a faɗa. Daka wanda ya fito ya faɗan, Allah ya mar albarka. Ko ya fito ya faɗa ya ce Ahmad Bola Tinubu ya ba da kuɗi an hana su, ya soki Ahmad kenan, ya soki ɓarayi ne. Haka ne. To mu muna son ɓarayin? To dan Allah ku ba da kuɗi.
Dan Allah Ahmad Bola Tinubu, ku zauna da 'yan majalisu ku yi zama, dan Allah ku cire wannan magana banza. Dan Allah ku yi zama ku cire mana wanda aka sashi a ministan ilimi ya ce a daina magana da yaren Najeriya. Ba ɗan Najeriya ba ne, munafiki ne. To da wani yaran kake so uwa ta ba ɗanta mama? Da wane yaran kake so musulma ta ce wa ɗansa shi da dama? Da turanci? Kaji shirme. Ni wallahi wani ma baya gane ma ina jin turanci. Wallahi da na shiga jami'a suka gane da rawani na ina zaune gane da furfurata dan na an daɗe. Wai wai a zo ranar jaraba da mana da na da mata inyamurai da waye su ne akan gaba. Ranar jaraba na zo kan gaba, bencin gaba na zauna, duk matan inyamurai baya. Kun san inyamura da lullubi banda musulmin ciki, suka dinga ninninka lullubi, ashe duk sun rubuce wai amsa a gwiwa. Na zo gaba na zauna, sai mutum ya zo wai shi invigilator yana kallo inda nake rubuta turancin da spelling, ga rawani na. Kuma da na zo na yi wannan dirasa ɗin language art a tsarin education, na gama shekara 4 ban taɓa maimaita takarda ba. Gaji wani yan tawaye, wani jahilan banza, wai na gaya mun wai ba mu iya turanci ba. Na ce sai kai to na fi ka yanci. Turancin naka ga shugaban ku nan Trump ya ce a kawo mana hari. Masu zagi na kan Muslim Muslim, babban dodonku Trump ya ce a kawo Najeriya hari, yana jin haushin Muslim Muslim, yana jin haushin Najeriya ta goyi bayan a baiwa Falastinu ƙasarta, yana jin haushin Najeriya ta yi ciniki da China da kuɗin Najeriya ko da kuɗin Amurka.
Najeriya.
Ya zo yana so ya zage maka, ya ce a daina ɗawafi, ko bai faɗa ba? Suka ƙera corona, Allah ya rushe corona, albarka addu'a.
Ƙara ma imani.
Da haka Allah ka ƙara rushe corona, Allah ka ɗaga darajojinmu, girma da daraja ya ci gaba tun daga duniya har gidan aljanna firdausu da rahamar Ubangijinmu, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu. Mu ba ma cewa a juya mulki a ba soja, muna neman gwamnati mai gaskiya da adalci. Jama'a, ba a taɓa mulkin soja a Najeriya ba, yan fara hula ba su taɓa ce ba sa so ba. To mu sojojin namu da masu kyau, aikin da sojoji suke yanzu masu kyan ya kai ya kawo, munafukan an cire su. Dan Allah shugaban ƙasa, dan Allah majalisar dattijai, dan Allah majalisar dokoki, dan Allah mu 'yan Najeriya mu goyi baya duk mugun soja a cire shi, mugun ɗan siyasa kar mu zaɓe shi, wanda baya son a gina ilimi sai da yaren turawa kar mu zaɓe su, ko mu zaɓi mai wanda baya son yaren ƙasar mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.